Wayansu iyayensu ba su da kuɗin makaranta, ba su da yadda za su yi su shigar da yaransu. Za a samu waɗanda iyayensu ba sa ra'ayin makarantar ma. Wayansu kuma yanayin iyayensu ba su da shi.
Abun tambaya shine, wa ke da haƙƙin tabbatarwa da kuma samar da ilimi kyauta? Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarancin malamai, musamman idan aka kwatanta da ƙasashe matalauta, kamar yadda wani rahoto na Bankin Duniya ya nuna. Gwamnatoci a Najeriya sun shafe tsawon shekaru suna fito da tsare-tsare da manufofi daban-daban da nufin inganta ilimi a makarantun firamare, musamman daga shekarun 1970, da nufin kawo sauye-sauye a makarantun firamare zuwa ƙaramar makarantar sakandare. A ƙarƙashin shirin ne aka wajabta wa gwamnatoci da iyaye samar da ilimi kuma kyauta. Amma duk da waɗannan tsare-tsare, ilimin 'ya'ya mata na ci gaba da fuskantar matsaloli, musamman a yankin arewacin Najeriya da ake da tarin 'ya'ya mata da ba sa zuwa makaranta. Zainab Abdullahi ɗaliba ce a wata ƙaramar makarantar sakandare da ke garin Lafiya Mango a ƙaramar hukumar Akko. Ta shaida mana dalilan da ke sa wasu iyaye ba sa iya tura 'ya'yansu mata makaranta.
Wayansu iyayensu ba su da kuɗin makaranta, ba su da yadda za su yi su shigar da yaransu. Wayansu suna tsayuwa nemo ruwa, sabili da anguwanmu gaskiya ba ruwa. To wayansu kuma suna tafiya yiwo itace. Za a samu wayanda iyayensu ba sa ra'ayin makarantar ma. Wayansu kuma yanayin iyayensu ba su da shi, za su fito su nema musu abun da za su ci.
Ɗaya daga cikin abubuwan da ake bayyanawa a matsayin abun da ke jawo tarnaƙi a ɓangaren ilimin 'ya'ya mata shine rashin muhallin koyarwa mai kyau da ƙarancin kayan karatu, talauci da ma rikice-rikice da dai sauransu. Kamar yadda Comrade Ahmad Mai Sakala da ke zama ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar ilimi ya bayyana.
Gwamnatoci, idan za mu musu adalci, musamman gwamnatin tarayya, ta ɗauki matakai daban-daban daban, amma muna iya cewa dukkan wayannan matakan gaskiya ba su ba da amsan da ake buƙata a wannan yanki ɗin ba. Programs ba za su irgu ba, amma duk wayannan matakan, saboda tsananin talauci, mafi yawan matakan da ake ɗauka ba sa ma ba da result ɗin da ake buƙata a wannan yanki.
Shafin intanet na hukumar samar da ilimin bai ɗaya na Najeriya, wato UBEC, ya wallafa cewa yawan ɗaliban makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare ya kai miliyan 47,100,000, yayin da ake da malamai sama da miliyan 1,686,000 da kuma yawan makarantun firamare da ƙaramar sakandare kimanin 171,000. Ƙarshen rahoton kenan, Yusra Ridwan daga wakilan Progress.